Kotun ɗaukaka ƙara ta Daular Larabawa ta ɗaure wasu 'yan Najeriya su shida da aka samu da laifin baiwa ƙungiyar Boko Haram kuɗaɗen gudanar da harkokinta. Jaridar Daily Trust ta bayyana sunayen waɗanda aka yankewa hukuncin, inda ta ce an yi musu shari'ar ne a shekarar bara, aka same su da laifi aka kuma yanke musu hukunci a kansa. Takardun kotun sun bayyana cewa a tsakanin shekarar 2015 zuwa 2016, waɗanda aka yankewa hukuncin sun yi ta aikewa da kuɗaɗe ga ƙungiyar da yawansu ya kai dala 782,000. Batun dai gano masu ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram ya gagari hukumomin Najeriya, inda bayan shekaru 11 aka gaza hukunta mutanen da ake zargi da baiwa ƙungiyar kuɗaɗe da take gudanar da harkokinta. To sai dai kuma da aka tuntuɓi 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa don jin ta bakinsu, cewa suka yi yarfe aka yi musu domin a ɓata musu suna, inda suka ce hasali ma 'yan uwan nasu suna gudanar da sana'ar canja kuɗi ne lokacin da aka kama su. Nabila Khamis daga jihar Zamfaran Najeriya, Duniyar Labarai.